Ma wani balaraban ƙauye da raƙuminsa ya bata a garin zuwa ya gun manzo Allah ya gaya masa inda yake. Yace kamar ya? Eh to ba musulunci muke yi ba, kuma kai ne shugaban musulunci, ba ana maka wahayi ba, Ubangiji ya gaya maka inda raƙumi na yi. Yace ni ma ban sani ba, to ina jira a gaya maka. To har yanzu wannan in kai ne ba sai ka sa mai dukan tsiya ba. An gane? Sai da aka lalashe shi aka samu wani raƙumin aka bashi, kuma daga bacin ya je ga nasa. Ka gani? Ya haɗa biyu. Akwai wanda ya zo gun ma'aikin Allah an gama rabon ganima kenan, ya zo shi ma sai an bashi nasa, ba kuma ji yaƙi da shi ba. A gani? Annabi ce za a baka. Mu ba mu da wannan ƙa'idar man gaba gaba har zuhugo, wanda baya nan ba shi da rabo. Eh, haka muke mu rabon namu. Aka ɗauko shi ma aka bashi. To saboda haka masu shiga damuwa su kawo annabi damuwar tasu. Idan sanya an gama da waccan baraka sai ga waccan, an gama da waccan sai ga waccan, kullum a haka ake. Da haka idan kaga shugaba kullum yana cikin nishadi, to bai shiga sabgar mutane ba. Ka duba zamanin da ake yin ciyamomi, ake ba su kiran ɗinsu su kashe a hannunsu. Kullum ƙofar gidan ciyama za ga wanda aka yi haihuwa, za a yi bikin ƙanwarsa ko bikin yarsa ko ba lafiya ko ba kama, kullum ya fito sai ya ga mutane. Ba haka ba ne? To in dai kai shugaba ne mai shiga sabgar jama'a, to kana cikin damuwa kullum. Kullum kaga kiran waya